To madalla masu sauraron shirin Kaddara Kamar Ganganci na Basal Baby Nice, taku gida gida, mama lungu, mama saƙo, jakadiya alkhairi, maman Sokotawa, maman Zamfarawa, ta Katsinawa, ta Tokarawa, ta Dungurawa, ta Warawa.
Dukan dai.
Duka ko ina wawa ɗin nan dai. To gani dai Allah ya ƙara kawo ni a Sharaɗa tare da bazawara ta soja, inda muke ci gaba da cin kayan daɗin mu da kuma labari yana ɗorawa a karo na 12.
Aminu.
To mun ji, to sai a hankali dai. A shirin da ya gabata mun ji inda kike ba mu labarin harin da aka kawo wa shi mai gidan naki, inda kamar yadda kika gaya mana cewa shi kusan kullum garin ya tare wasu ne ke samun matsala. Shi ma wannan abokin nashi ne matashi, suna saman mota. Ko a nan ina gan muka tsaya ma sauraro, to bari mu ji me ya ci gaba da faruwa.
To dai suna saman motar nan dai suna harbin wa'ancan, su ma suna harbi, suna harbi dai suna harbi. To a nan motar sai ta kakare, sai direban sai ta shi fa a nan zai tsaya tunda mota ta kakare.
Subhanallah.
To duk sai suka fiffita haka.
Daga mota.
Sai shi sai wannan abokin nasa. To da wannan abokin ya ga abin dai ba na ƙara ba ne, yana ta dosar wa'annan, shi ma mijina yana ta sun su biyu, wa'ancan kuma duk sun abin nan. Kin gane?
Sun gudu?
Sun shiga cikin jeji sun rabu da saboda mota ta kakare kuma ba makami a hannunsu.
Gaskiya.
Ya ƙare. Kuma an ce sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi, amma su da yake suna da taurin rai sai suka tsaya suna harbi, suna harbi, suna harbi, suna harbi. Can sai suka harbi wannan abokin a ƙafa. Kin ga ba dama ya tashi. Yana harbi, suna harbin mijina yana karewa, suna harbi yana karewa. Da suka harbi wannan abokin nashi a ƙafa, kin ga ba dama mutum ya tashi. Da ya ga an harbe shi a ƙafa sai yake ta ce da mijina ya tafi, ya tafi, ya rabu da shi. Ya riga sadaka mutuwa zai.
Yo Allah.
Tunda an harbe shi a ƙafa kuma ba makami.
Ba makami gaskiya.
Shi kuma yana ba zai tafi ba. Yana ka tafi, kana da iyalai suna buƙatar ka, tafi. Ogawa Shi saurayi ne matashi.
Shi wannan bai da aure da aka Yo Allah.
Yana ka tafi, ni ta ƙare, an harbe ni. Ba zan yi ba, ya ce ba zan tafi in baka a nan gun ba. Ya ce ka tafi sai dai mu mutu tare. Suna cikin wannan ya aka harbi mijina shi ma a ƙirji.
Inna lillahi wa inna lillahi wa inna
Abokan nasa da suka gudu, ya ce suna ji suka zo suka yi mu harbi, sai da suka yi masa kisa na wulakanci.
Ya haƙuri, ya haƙuri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna, ya haƙuri.
Anta Azama, anya zan iya ci gaba da labarin nan kuwa?
Ya haƙuri.
Ai abin ne, Anta Asma'u.
Ya haƙuri.
Takaici wallahi.
Ya haƙuri.
Abin da nake gudu da sai da ya faru. Abin da nake gudu sai da ya faru.
Kana ya ƙare.
Dama ya ce shi ba mutuwa yake tsoro ba, wuya yake gudu. Yanzu ki duba ki ga wannan kisa da aka yi musu, ko dabba ba za a yi mai haka ba. Asma'u, aka zo aka ƙi gaya min rasuwan nan fa.
Ita ma.
Sai da na kai wajen wata 3 ina zaune ba labari ba wani, na har na gaji da zuwa ofis ɗin ma. In na je dai kullum magana ɗayan ce, har yanzu wani information bai zo musu ba. Ashe an riga an yi abin ma ya riga ya wuce. Wa'anda suka ragu sun ci gaba da zuwa fas suna kallo na da abin. Kuma ga maman abokin nasa duk cikin bariki ɗaya miki.
Ita ma.
Ta zo gidana ta tambaye ni, na ji labarin baban su wane. Ita bata ji labarin fa yaron ta ba fa. Yau wajen wata 3.
Ita yaron ta shi ma a
Ita yaron ta duka a cikin barikin miki. Ita yaron ta fa kaza da kaza, dan Allah in na ji labarin mai gidana in ƙoƙari in zo in haɗa ta da shi, tana so ta ji labarin mijinta. In ce wallahi mama har yanzu ban ji labarin. Akwai rana ta zo ma tana kuka ina kuka. Aka rasa mai lallashin wani. Ta ce Allah ka sa mu ji alkhairi. Ta ce to in ka je ofis ɗin ne ma magana ɗaya. Su ko sun sani ba za su faɗa ba. Sai lokacin da aka ba su dama tukunna za su faɗa. Ta ce ni na rasa wannan gane. Ta ce ba mutuwan nan guda ɗaya ce. Gwamma a gaya maka ka san tudun dafawa. Na ce to mama ni ma abin da na gani kenan. Na ce amma ni tun da ya tafi ni bai taɓa mun daɗe irin wannan da shi. Ba wani labari, kuma gashi suna zuwa fas. Duk wanda na tambaya sai a ce min ai lafiya ƙalau. To in lafiya ƙalau ne in an koma a haɗa ni da shi mana. Kuma an ce an yi yaƙi a gurin. Kuma an ƙi a faɗi wa'anda suka mutu a gurin.
Kuma an ce akwai wanda suka mutu.
Kuma an ce akwai wa'anda suka mutu a gurin, kuma akwai wa'anda suka ɓace ma.
To a gaya mana.
Yanzu a ciki kenan akwai wanda ba a gansu ba har abada.
Akwai har abadan duniya.
Su ba a san mutuwa suka
Ba a san mutuwa suka ko sun mutu dabba ya cinye naman su a wani guri.
Ko sun yi wani daji.
Ko sun yi wani dajin, ko sun Boko Haram din sun tafi da Allah ne baro kansa. Sai lokacin da ya kamata a rubuta mutum ya mutu, in ba aka ga wasu ba, to in lokacin ya ci ne za a rubuta ba ya mutu kawai.
Tunda ba a Ko yana raye Bayan ya dawo kuma fa?
Ko yana raye. Ina dawowa? Inda zai dawo da tuni ya dawo, inda yana da rai ai da tuni ya dawo.
Misali kin san wasu tun da kaɗa su ake ai wani can wasu garuruwan da su wani lokacin sai ki ga mutum ya dawo.
Wallahi an ta sama'u, mutum in yana da rai akwai lokacin da abun zai fita. Ai da iyaye ba ta waɗuwa ƙasa. Akwai lokacin da abun zai fita daga kan mutum, dole zai nemi gida ya dawo. Kawai mutum ya mutu ko wani dabba ya cinye, Allah ne dai ya san, tunda jeji ne, jejin Allah ta'ala Kuma kaɗa su ake yi.
Kuma kaɗa su ake yi.
Aka yi wannan, ni dai ina dai zaune dai, ina zaune, in je gidan wannan matar gidan ƙanin babata ɗin nan, in je in ɗan kwambi in samu sa'ira in dawo. Tunda an hana ni tafiya gida, an ce min kan in tafi gida. Na ce to me yasa ba kwa so in tafi gida? Na ce kun ki ku gaya min halin da mijina yake ciki, kuma na ce zan je gidan gaban iyaye.
Yanzu wancan Kenan ta tafi an rabu, wannan matan mai mijin nan.
Ana ta buga min waya. Amarya?
Amarya.
Mun kira ta ma.
Sarki.
Wala mun kira ta daga baya, mun mata ta'aziyya ma, an jajanta mata. Dan Allah ne ma bai yi ba ma, da har mun so ma mu je matan din ma gaskiya Allah ne. Ita ba kuma magana ki har yanzu ba ta yi aure ba.
Sarki.
Wala har yanzu ba ta yi aure ba. Dan ko waya haka ake yi da ita sai kiga ta kama sunan mijin sai kuka. An yi an yi da ita a gida ta yi aure. Abin tun ana ganin na lafiya ne, an dai haƙura dai an rabu da ita dai. Tunda kin ga dai ba za ka yi wa mutum dole irin wannan abu, tunda rabuwa ce mai ciwo.
Gaskiya ne.
In ba mai imanin gaskiya ba, wannan auren ma sai ka ce ma ba za ka iya shi ba. Kai wannan dai ina zaune dai, wata rana aka ce min in je ofis, suna kira na. Na ce to. Da na je ofis, wannan babban nasu na taɓa zuwa, na je na same shi ɗin nan wanda ya ba kamun lemo da ruwan, shi ya kira na ofis ɗinsa. Ya ce madam, dalilin da ya sa na kira ki cikin ofis ɗin nan nawa, ina so mu yi magana da ke ne fahimta. Na san ke kina da fahimta, inda kika hau kina sauka, kuma duk mutumin da ya gane ki kina da saurin fahimtar abu. Yadda na ga kin ɗauke ni da muhimmanci, kin girmama ni, to shi yasa sai na ga dacewar bai kamata a ce an zo an same ki a gida ba. Na ce abin da kake so ka ce, ka ce min wane ya rasu. Sai ya haɗa hannunsa ya cire gilas ɗinsa sai zubo min ido. Na ce haka kake so ka ce? Ya ce eh, haka nake so in ce madam. Na ce to kuma yanzu ni me nake jira? Na gode, Allah saka da alkhairi. Na ce ya aka yi da gawar shi? Ina faɗi sai kuka. Na ce ya aka yi da gawar? Ya ce to ai kin san. Na ce abin sai a hankula, an musu kisan wulaƙanci ko? Ya ce ki yi haƙuri, ba kisan wulaƙanci a duniya, a lahira kuma ya rabauta. Ki yi haƙuri, in Allah da aljanna taimako masu. Wannan bawan Allah yanda ya taimaki ƙasarsa, in Allah ya yarda aljanna ce direct a gare shi, da shi da duk wani musulmin da suka rasu ta wannan yaƙi. Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri madam, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri. Ya tanana ta min in yi haƙurin nan. To ni kuka nake ta yi, ba ni da wani bakin da zan iya yin magana. Yana ta bani haƙuri, yana ta ba shi yaro na sa hannu a baki sai kallo na yake yi, yana ta kallo na, yana ta ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, yana ta ki. Na ce to wai kai oga, haƙurin nan na menene kake ta bani? Ka gaya min mijina ya rasu, kana ta bani haƙuri. Haƙuri dole ne in yi haƙuri, na sani ba zan iya in dawo da shi ba.
To shi yake baki labarin yadda mutuwa ta kasance ko ya?
Muna kan dai wannan. Na ce ba zan iya in dawo da shi ba, ya riga ya rasu. Ya ce yanzu abin da nake so da ki.
Mai faruwa ta faru.
Mai faruwa ta riga ta faru, kuma an riga an binne su a makabartar gari kazan da suke. In kina so za ki iya zuwa kabarin shi, in kuma kina so ga hoton abin da ya faru a wayata. Na ce ba na so in gani. Na ce ba na so in gani. Na ce in gani in ba su kake nima za a ɗau gawata ba, in na gani me zai mun? Na ce na riga na san ya rasu, na yadda mutuwa guda ɗaya ce wa musulmi, kuma ƙaddara mumini take zuwa ma uwa ma. Abin da nake gudun dai ya riga ya faru. Shi ma kuma burin da ya daɗe yana yi na kwaɗayin shahada, yau Allah ya riga ya cika mai. Allah ya karɓi shahadarsu. Na tashi da kuka zan fita. Ka fito da gudu, sojojin da suke gudun suka hana ni fita. Shi ma kuwa ya fito da sauri ya ce gwamma da suka hana ni fita. Karin ga madan, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri madan, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri.
Ayo Allah.
Na ce na haƙura.
Sai dai mu ce ki haƙura.
Allah ya ji kansu da rahama. Ya ce to tunda ba za ki kalli Attack ɗin yanda wannan ɗin sai yake ba. To ki kalli yanda aka yi jana'idarsa, aka ɗora takalmin shi da bindigar shi. Ki mai wannan kallon. Na ce to. Ina ji ina gani an suturta shi, ga an mai komai, ga kabari, ga makabarta, komai, ga sunan shi, ga takalminsa, ga inda aka ɗaga bindiga ana harbi a makabarta.
Aka binne shi.
Aka binne shi.
Da shi da wannan.
Da shi da wannan, shi wannan matashin. Na ce babu komai.
Daga baya
Na ce Annabi ya san da zuwansu. Ogansu ne ya kira ni, shi wannan ogan da na ce miki na ji akan maganar ban ji labarinsa ba. Wannan na je har na ɗan so in burkice masa ɗin ne ya kawo min lemo da wannan. To ai shi ne ya kira ni musamman. Ya ce saboda yana so ya kwantar min da hankali, shi isa bai ba da oda a je gida kamar yadda aka saba yi in mijin mace ya rasu. Saboda in aka ga wa'annan sojojin to an san mutuwa ce.
Kowa ya san.
Kowa ya sani, kuma kowa bin diddigi zai ringa yi ga mijin wane, mijin wane a faɗa.
An tafi sojan nan sai kuma kin gama ba wai kai kaɗai ba da mijin kai mata, hatta waɗanda suke
Hatta wa'anda suke rabu gabaki ɗayansu.
To kuma na faɗan mutuwa dai da wahala take.
Ya ce don haka yanzu za mu kirawo iyayensa a waya, ki ba mu lamba wayar iyayensa yanzu a waya. Na mai haka, na nuna mai wayata. Ya ce wani suna kika saka a lambobin? Na gaya mai. Ɗauka ya kira lambar wayar mamansa a waya.
Sai.
Ta ce salamu alaikum, ya sa a handsfree. Ya ce wa alaikum salamu madam. Suka yi magana, yake ita ma yan boko ce, suka yi magana da turancinsu. Ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi, yanzu ɗana ya mutu, ɗana ya mutu.
Ita ma
Ta yanke jiki. Ina madam, hello madam, ina. Sai kaninsa saurayi ya karɓa. Ya ce menene yake faruwa ne? Ya ce wallahi wane lokaci ya yi. Ya ce inna lillahi, ya ce maman mu ta suma fa, ina zuwa, ta suma. To dama tana da hawan jini. Aka yi ta abu ɗaya, aka yi ta abu ɗaya, matan nan ta farfaɗo ba baki.
Hawan jini ya
Hawan jini ya tashi ba baki. Nan da nan gida ya rikici, ai wane ya rasu, wane ya rasu. Kamin ki ce me, kowa ya riga ya to abin ka ga gida gidan mutane kuma kin ga yana da dangi da yawa gaskiya. Kowa ai wane ya rasu, tana ita a gawar ɗanta kaza da kaza da kaza. Ita a kawo mata yaronta, tana so ta ga gawar yaron. Wannan ɗan uwan yana ta kwantar mata da hankali, ce ki kwantar da hankalinki mama, za a ji ni, ki kwantar da hankalinki. Kar su binne shi, ina so in ga gawar ki, kar su, ya ce eh za a yi. Ta rikice, ta fita daga hayyacinta. Kai wannan ta wuce. A nan ma na gama lokacin da zan yi ta kaba, mamanmu ne ma ta ji ta zauna da ni.
A nan baraka.
A nan baraka ɗin, tunda sun hana ni tafiya. Sun ce akwai wasu abubuwa da dole sai an cika ka'idar su tukunna za mu bariki. Mamanmu ta ce to ai kuma ya kamata a ce tunda ni musulma ce, mijina kuma musulmi ne, ya ƙyale ni in na je gida ne ta kabar sai in dawo. Fafur suka ta ce to shikenan. Ta ce tunda sun faɗa hakan ni to ni zan zo in zauna da ke ta kaba. Ta zo ta zauna ne ta gaba ta. Zo tunda dama shi wannan cikin ma daga baya shi ma ya fita ɗaya.
Shi ma ɗaya?
Ya fita. Fargaba yaƙin mutanen da suka tafi da su da aka kakkashe ɗin da ke gaya min yau da gobe. Fargaba wala ya fice.
Yanzu yaran naki su nawa ne?
Yara na biyu a Sama'u. Muka zo dai a cikin barikin nan dai na gama ta kaba ta dai aka yi komai. Dan a lokacin ma yaro na ma da yake makaranta ma a lokacin ma har sun riga sun tunda shi yasa na of kin din shi kamin ya rasu, shine wanda yasa wanda zai gaje shi a lokacin nan. Kuma dole sai da shi, sai da ni da shi a lokacin nan. Ba zai yi ɗaya baya nan a yi abu, yaro ƙarami shi sai ɗaya a ta jele da shi, in ya gaji ya sa kuka. Haka dai a haka dai muka rarrafa dai cikin yardar Allah yake ta maman ta san manya, kuma kin ga shi ma babansa ya bauta wa ƙasa.
Soja ne.
To a haka dai aka samu dai cikin rufin asiri dai aka dai gama ɗan abin da za a yi tukunna muka samu muka dawo gida da zuma cewa za su neme mu. To har dai yanzu dai muna nan dai muna jira.
Nema. Yanzu shekara nawa?
Yanzu dai za a shekara 5 gaskiya.
Kuma ba ku ƙara tuntuɓar su ba ko su tuntuɓe ku?
Su da kansu ma suke kira nama, suke tambaya ta ai lokaci kaza in Allah ya yi, ko kuma lokaci ko kuma abin da yasa lokaci kaza ba su yi abu kaza ba, suna mana bayani gaskiya. To yanzu dai a haka muke da su. Amma mutuwar miji an ta sama uwa ƙaramin tashin hankali ba ne. Ni ba ma rabuwar mijin ba ne. Rabuwar mijin an san dole babban miki ne a zuciyata. Dan ba zan manta ba gaskiya. To yanzu matsaloli na rayuwa, ga yara, ga iyaye su ma yanzu ga matsala wai kai inna lillahi.
Ai dole ne ma in koka, Anty Asma'u, lokacin da mijinka yake da rai baka nemi komai ka rasa ba. Abincin nan wannan sai dai ka bayar kyauta, amma yanzu kana ji kana gani, Anty Asma'u, kaya na haka gashi nan komai na riga na siyar, ba ni da komai da kike gani, Anty Asma'u. Ba ni da komai saboda asirin yara na irfu. Komai yanzu ba ni da shi, abincin ma yanzu da zaka ci ma baka da shi, Anty Asma'u. Ni ba abin in fita in ce zan je in yi aiki ba, wa zan ban ma yara? Gani ina da mara lafiya, ina da mai pneumonia In abin ya tayar masa ba ma bacci.
a ciki.
Magunguna aka tashi rubuta masa ba ƙaramin magunguna ake rubuta ba masu tsada. Ni ma kuma ina buƙata komai na kamar yadda nake gaya miki, suturu na komai ba ni da komai yanzu da nake gani. Ina ranar ma ranar ke ga bayan kayana ma a yake magana ban sani ba ma, Anty Asma'u, saboda ɗimuwa. Kani ga Allah ina cikin tashin hankali, ina neman taimako. Hawan jini ma nake fama da shi, Anty Asma'u, kullum akan hanya zuwa asibiti nake. San magungunan masu hawan jinin nan sai a hankula. Yanzu magunguna ne ga su nan na wajen 60,000 da wani abu aka rubuta min, wanda allurai. Dan sun ce ma ciwon zuciya ne yake barazanar kama ni. Anty Asma'u, ya za ka yi? Ba yanda za ka yi. Dama can ina da asma kuma abin kuma sai zo ya haɗu kuma da hawan jini ana wannan kuma ga ciwon zuciya. To ga makarantar yara, in ka ci na safe tunani kake yi na rana. Babban tashin hankali na ma ni in na iya na yi haƙuri, yara na kuma fa. Yaro bai san babu inda zaka je ka nema ka ba yaro, shi zaka ba shi zaka je ka nema ka ba shi. Kuma yanzu rayuwa ta riga ta sauya.
Biki aure ba wani bayan mutuwan nan, wannan lokacin da ke kwasa babu wani wanda ya zo yana ya nemi auren ki ko wani abu?
Ai mazan ne, Anty Asma'u, ba kamar irin namu ɗin nan ba. Akwai masu to Anty Asma'u, kana da yara. Yanzu ni ta rayuwata da ta 'ya'yana nake. Ban gama ta rayuwar 'ya'yana da tawa ba. Ni tunanin auren ma bana yin sa. Ga rashin lafiya, ga haya, ga matsala ta yara, ga rashin lafiya, da wanne mutum zai ji?
Amma yanzu ana cikin wannan yanayi, samu miji zaki iya aure?
To in Allah ya ban nagari. Nagari ni dai nake nema. Ai ni yanzu, Anty Asma'u, duk wanda zai aure ni in dai ba da 'ya'yana ba. Gaskiya sai dai in haƙura, sai mutum ya zo min ringidi ringidi, amma da zarar maganar 'ya'ya ta shiga sai ka nemi mutum ya rasa.
To ai biki an ce wani baya riƙe dan wani ba.
To ai shi sa na haƙura da auren, ban wuce auren ba, amma gwamma in ƙarar da rayuwata akan in tallafa wa 'ya'yana.
Ina dangin babansu?
To su ma ta kansu ta suke, Anty Asma'u, kuma inda suke can garin ba tsaro. Maman kuma ta zo ta rasu ita ma.
Daga baya.
Daga baya. Baban ma ya rasu kin san. To ga kuma inda suke.
Yanzu da kike faɗi.
Na faɗa a baya, baki ji ba ne ba.
Kula ba, to ni ma labari ya
To garin kuma ba tsaro. To zan je in kai 'ya'yana inda babu tsaro ne, Anty Asma'u? Nan ɗin ma da kake nan dai. Sai dai kawai dai Allah ya kawo mana ɗaukin gaggawa. Amma wallahi ina cikin
Ya haƙuri. To ma sauraro, iyakacin labarin da za mu iya kawo muku kenan, duba da yanayin lokaci da kuma hali da aka shiga, sai dai mu ce Allah ya sa mu dace kuma Allah ya rufa mana asiri baki ɗaya.